To dalilin wato Abdul Amart wanda ya sayi wa iyalan Aminu S. Borno gida. A yayin da ake masa interview ya ce ba komai ba ne ya sa shi ya saya musu gida. A gaskiya Aminu S. Borno wallahi tallahi mutumin kirki ne, ba mutumin banza ba ne. Ya ce kuma dalilin Abun Entertainment, which is kamfaninsa kenan, wanda ya bunƙasa shine wato Aminu S. Borno. Saboda Aminu S. Borno ya ba da wato nashi gudumawa sosai a kamfanin, ganin cewa wannan kamfanin ya yi girma kuma ya ƙarfi a arewacin Najeriya. Kuma alhamdulillah gidan kamfanin ta samu wato support ɗin Aminu S. Borno. Sannan kuma duk da cewa shine chairman, shi wato Abdul Amart shine chairman ɗin tafiyan, kuma shi babba ne a wato a cikin kamfanin, amma bai sa wato a Aminu S. Borno ya daina gaya masa gaskiya a duk lokacin da aka yi kuskure ba. Ya ce Aminu S. Borno shine is the only one person that idan dai shi ya yi laifi ko kuma ya yi wani kuskure, yake mai magana wato a through wato chatting through WhatsApp, wani chairman kai kaza, kai kaza, kai kaza, saboda shi mai gyara. Kuma alhamdulillahi shi wannan abun na burge shi. Sannan kuma Abdul Amart ya ce Aminu S. Borno bai da girman kai, ko yaro ko babba, wallahi bai da girman kai da su. Ya ce ga shi nan dai in suka je location ko sun je wani guri, haka Aminu zai tsuguna ya gaishe shi, bai taɓa nuna mashi girman kai ba. Saboda haka bayan shi ya zo gurin wato addu'an bakwai, sai aka ce wa kuɗin hayansa ma ya yi kusan expire na gidan suke zama. Shi ya sa shi ya ce to tunda abun ya zama haka, gida insha Allahu zai ya sai musu gida. Kuma shi ya sa shi ya sayi gidan ya ba su, bawa iyalansa. Saboda haka ba komai ba ne shi ya sa ya sayi gidan, zamantakewan da suka yi da wato Aminu S. Borno, Aminu S. Borno da kuma yanayin wato kirkinsa, shi ya sa shi abun ya ji abun ya taɓa shi. Ya ce ya kamata a kyautata ma wato bayansa kenan, which is iyalansa kenan, ya kamata a kyautata musu saboda amfanin zaman tare kenan. Ya Allah Ubangiji Allah ka ba wa wato Abdul Amart ladan aikin da ya yi, sannan kuma wato Aminu S. Borno Allah kuma ya ƙara jikanka, Allah ya sa ka huta. Assalamu alaikum.